An kama fursunonin da suka tsere daga gidan yari na Kutukale. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. An kama fursunonin da suka tsere daga gidan bursin ɗin da yake a cikin ƙasar Nijar, wanda ake zargin da cewa 'yan bindiga ne suka zo suka buɗe wuta, daga bisani har aka yi nasarar kashe sama da mutum 60 daga cikin 'yan bindigar da suka buɗe wutar. Sai dai kuma su ma a yunkurin buɗe wutar tasu sun kashe mutane da dama. Lallai babu shakka wannan al'amari bai yi wa mazauna ƙasar Nijar daɗi ba ko ɗaya ko kaɗan kaɗan. Duba da hankalin mutane inda ya tashi, aka ce 'yan gidan yari sun ɓarke sun kuma shiga al'umma, a ina ne mutane za su saka kansu? Duba da cewa duk waɗanda aka je aka adana a nan wajen, hakika wani ya yi babban laifi ne, imaninsa a gushe yake. Zai iya cutar da lafiyar al'umma inda ya fada cikin al'umma, kamar dabba ce mai fada ta fada cikin al'umma. Duba da cewa mutum ma ya fi dabba haɗari idan bai da imani. Akan haka dai mutanen ƙasar Nijar ɗin suka fara ganin cewa lallai babu shakka ya kamata a kamo waɗannan fursunoni, wanda suka fara kira da gwamnati, wanda tuni gwamnati ta fara yin nata aikin. Wanda a wata mahangar ake hangen ganin cewa kamar akwai haɗin bakin tsohuwar gwamnati wanda ita ce take ɗaukar nauyin wannan ta'addanci, da kuma haɗin bakin ƙasar ta Faransa, wanda su ne waɗanda suke ƙulla wannan maƙarƙashiya. Amma sai dai har yanzu ba a samu an samu wani takamaiman bayani ba a dangane da cewa su ne waɗanda suke da hannu akan wannan lamari. Amma dai an samu tabbaci kan cewa haƙiƙa an kashe 'yan ta'adda da dama a cikin ƙasar ta Nijar akan wannan hari da suka kai, wanda Mali da Burkina Faso su ma kansu suka kawo musu ɗauki ta yadda za su samu su tsira a matsayin su na 'yan ƙungiya ɗaya wanda suke a ƙungiyar nan ta AES, wanda suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Haka kenan suna da burin da za su taimaka wa kansu da kansu. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi ta yadda aka kamo 'yan fursunonin. Masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.